Da shi Alhaji Ahmad Azawi Ashallali, da shi Ahmad bin Dahir Asamguni, da Shehu Ahmad bin Kizan Alfasi, shi Ahmad Al-Kizan.
Sheikh Usman Idris, wanda aka fi sani da Mai Rigirigi, fitaccen malamin Musulunci ne daga Zaria ta jihar Kaduna. Malami ne na ɗariƙar Tijjaniya kuma ɗan faida a fili. Ya shahara sosai da karatuttukansa, wa'azi da bidiyoyinsa a kafafen sada zumunta, inda yake magana cikin salo mai ƙarfi da gargaɗi da tsawatarwa, musamman kan mutuncin ɗariƙa, shehunnai da ladabin Musulunci. An haifi Sheikh Usman Kusfa a Zaria cikin gida na addini. Tun ƙuruciyarsa ya fara karatun Alkur'ani mai girma, sannan ya shiga zurfin ilimin shari'a da tasawuf bisa tsarin Tijjaniya. Tarbiyyarsa ta mayar da hankali ne wajen girmama malamai, ladabi ga shehunnai, tsayuwa kan zikiri da ibada da kuma kare mutuncin ɗariƙarsa. A bisa ra'ayoyin almajiransa da mabiyansa, Sheikh Usman Kusfa ya karɓi ilimin da tarbiyya daga malaman Tijjaniya na yankin Arewa, musamman na Zaria da kewaye. Ba a da cikakken jerin sunaye a rubuce da aka wallafa na malamansa, amma ana yawan danganta shi da manyan shehunan Tijjaniya na Zaria masu ilimin fiƙihu da tasawuf da kuma malaman faida da suka shahara da tarbiyya da zikiri a karatuttukansu. Malamin yakan jaddada cewa ilimi baya tasirantuwa sai da tarbiyyar shehi, wanda hakan ke nuna irin tasirin da malamansa suka yi a rayuwarsa. Sheikh Usman Kusfa yana da almajirai da mabiya da yawa, musamman matasa. Ba lallai ne su kasance ɗalibai na makaranta ɗaya ba, amma ɗalibai ne na karatu. Da yawa daga cikinsu suna yaɗa karatuttukansa ne a kafafen sada zumunta kamar irin su Facebook, WhatsApp da Telegram. Wasu daga cikinsu sun zama masu wa'azi da zikiri a tafarkin Tijjaniya. Alaƙarsa da Tijjaniya a fili yake da kuma faida. Yana yawan bayyana haka a cikin karatuttukansa. Shehin malamin yana halartar maulidi, tarurrukan zikiri da kuma manyan tarurrukan Tijjaniya. Haka kuma yana kare ɗariƙa daga suka, musamman daga masu sukar sufanci. Malam Usman Kusfa ya shahara wajen amfani da salo na barkwanci wajen yin wa'azinsa, inda yake amfani da wasu kalamai da ba a saba jin su ba, wanda hakan ya sa aka yi masa laƙabi da Shehu Mai Rigirgi. Laƙabin ya samo asali ne wajen yawan amfani da kalmomi masu tsawatarwa, kamar maimaita kalmar rigirgi wajen jan hankali da kuma salo na magana mai saurin shiga zuciya a kafafen sada zumunta. Laƙabin ya ƙara ɗaga sunansa, wanda hakan ya sa ya zama alamar saurin gane shehin malamin. Daga cikin maganganun da aka fi danganta shi da su a karatuttukansa akwai: malamin yakan ce, "Ɗariƙa ba wasa ba ce, wanda ba shi da ladabi ba shi da hanyar shirya," in ji malamin. Duk wanda ya raina shehi ya yanke kansa daga tarbiyya, haka malamin yake yawan ambata. Ilimi baya amfanarwa sai an haɗa shi da tsoron Allah, haka malamin yake cewa. Ba kowane mai magana ne malami ba, malami shine mai tarbiyya, haka malamin yakan yawan ambata a wasu karatuttukansa. Tasawuf shine gyaran zuciya ba hauka ba, in ji shehin malamin. Wanda ke ƙin zikiri zuciyarsa busasshiya ce, haka shehin malamin yake yawan ambata. Kada ku bi wanda ke rushe malamai da sunan gyara. Waɗannan maganganu suna fitowa ne a salo na gargaɗi, tsawatarwa da jan hankali, kamar yadda malamin yake yawan ambatar su. Shehin malamin yana magana kai tsaye ba tare da lulluɓe abin da ya fahimce shi a matsayin gaskiya ba. Da kare mutuncin malamai da ɗariƙa, gargaɗi ga matasa kan raina addini, tsawatarwa ga masu sukar Tijjaniya. Sheikh Usman Idris Kusfa ya ɗauki rayuwa mai sauƙi domin mutum ne mai gudun duniya, sannan kuma yana da kishin addini da ɗariƙarsa. Ga tsayuwa akan abin da ya yi imani da shi. Haka kuma baya jin tsoron faɗin ra'ayinsa akan kowane abu ne da ya yi imani da shi. Sheikh Kusfa ya rasu a jiya Lahadi, yana ɗan shekara 57 a duniya, a asibitin sojoji na 44 da ke jihar Kaduna. Shehin malamin ya shafa watanni da dama yana rashin lafiya. Sheikh Kusfa ya bar mata huɗu da 'ya'ya 37 da kuma jikoki da dama. Za a daɗe ana tunawa da murgayi salonsa na barkwanci da kuma haba-haba da mutane.
Ina nemi alfarma ga dukkan mutum da ke kallo na ko yake ji na, Ya ma annabi salati ko da kafa ɗaya, hadiya ga annabi. Duk wanda yake jina da duk wanda yake kallo na tun daga nan har abadul abadi, duk wanda ya je wani lokacin a daidai wani lokacin, ina buƙata, ina ba shawara, ina neman alfarma, ina haɗa shi don girman Allah da ma annabi salati ko da kafa ɗaya. Ta kowane siga kai ma annabi salati domin kai ma ka rabauta da Allah. Shi yana nan yana yi a kowane lokaci, da kowane minti, da kowane saƙon, da kowane sawani, da kowane lissi, ba yankewa.
Muna addu'a Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya kyautata makwancinsa.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.